Dari mu karatu a wannan masallaci mai tarin albarka bayan hutu na Idul Adha ne, kuma bayan hutun da na samu na jinya, da na sa an yi karatu lokacin da nake jinya ko insha Allah. Yau muke karatun Sunan Turmuzi ko Jami'ar Turmuzi, amma wannan karan ba shi za mu karanta ba. Kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu ɗauki wata mas'ala daga cikin mas'aloli na manhaji wanda ake tattaunawa a kansu, sannan kuma 'yan uwa suna buƙatan irshadi da bayani gamsasshe akan wannan mas'ala wanda yake ana tattauna ta yau da kullum ko'ina a cikin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan, shine al'inkaru la'alani alal hukam, mana yin inkari ko nasiha ga ainihin shugabanni a bayyane akan mimbarin Juma'a ko na wa'azi ko kafafen yada labarai na zamani irin su Facebook, WhatsApp da Twitter da abin da ya kama da wannan, na ga ainihin kurakuran da shugabanni suke aikatawa, musamman wajen gudanar da mulkinsu. Da wannan matsalar an daɗe ana tattauna ta, an daɗe ana kai ruwa rana a kanta, har ma wasu daga cikin mutane ko masu da'awa suna ganin wannan matsalar tana daga cikin rukunai na da'awar Madakhila, yadda suke cewa, wanda suna cewa wai Madakhila wata ƙungiya ce, sannan kuma tana da usul ɗinta da aka gina wannan da'awar akai. Daga ciki akwai wannan al'inkarul alani, shi ma daga cikin usul na wannan da'awa. Sannan daga ciki akwai almuwazana, shi ma daga cikin wai usul na wannan da'awa. Da dai irin abubuwan da suke kawowa cewa shine usul na wannan da'awa din. Sannan kuma a wani ɓangare za ka tadda ko da shugaba ne ya zo da wani abu na gudanarwa na mulkin shi na tsare-tsare, ko ya ce zai yi titi a Rigasa, sai ka ga wasu sun taso suna ta mashi inkari, bai kamata ya titi a Rigasa ba, kamata ya yi a Tudun Nufawa. Ya hau kan mumbari ya yi manganu duka ake. Ko harka ta tsaro wanda take abu ne na sirri, ba kowa ake gaya mashi ba, ko ma mutumin da yake cikin gwamnatin ba kowa ake gaya mashi harka ta tsaro ba, abu ne na sirri. Sai ya zo buɗe baki ta magana a kai, yana cewa ba ɗauki mataki a waje kaza ba, an ƙi yin kaza, an ƙi yin kaza, an ƙi yin kaza. Mafi yawanci wannan shine abin da yake gudana a kai. Sannan sai su ɗauko wasu hadisai na wasu daga cikin magabata da zahirinsu inkari ne ga shugabanni a bayyane, sai su ɗauka sai shine hujjojinsu, shi suka riƙa. Wanda ke mun zo da hadisan, mun kawo wasu misali daga cikinsu, za mu tattauna a kansu da kuma yanda malamai suka yi bayani a kansu. Ɗaya ɓangaren kuma, shi kuma yana ganin babu wata fuska ko ɗaya da za a iya yi wa shugaba nasiha ko mashi inkari in akwai wani a wajen, dole sai kai da shi ku bi kawai kwal, ba na ukun ku sai Allah, ba na ukun ku sai Allah, kai da shi ku bi kawai kwal, misali kenan ake. In akwai wani bai halatta kai ba, sai ku bi kawai. Shi ma wannan ɓangaren sai suka yi ruko da wani hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam wanda ya zo a cikin Musnad na Imam bin Hanbal da Imam Hakim, Ibn Abi Asim ya kawo shi a cikin Sunna, cewa man arada an yansa halizi sultani, zuwa inda hadisin yake cewa fali akhuz bi yadihi wal yakhlu bihi, ya kama hannun shi suke banta su bi kawai, sai ya riƙe wannan. Da haka ba wata fuska, in akwai wani a wajen to nan bai halatta kamar nasiha ba. An bayyana wannan ko? Sai suka zo da wannan duka, suka manta da wancan asarai na wa'incan magabata, su ma wa'annan suka manta da irin wa'annan hadisai da suka zo daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Da shi sai muka ce al-inkaru al-alani ala al-hukam bayna al-ifrat wa at-tafriq, dawratun ilmiyya manhajiyya.
Mana inkari a bayyane ga shugabanni tsakanin masu wuce iyaka akan shi da kuma masu sakaci akan shi. Wanda ke daura ce ta ilimi, insha Allah za mu amfana da ita kuma ta manhaji in Allah ya so ya yarda. A muqaddima na littafin, sai muka ce kowa ya mallaki littafin dan zai mana amfani ko ba yanzu ma misali kenan ake ko muqaddima na muzakkira ɗin. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ce godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka ne muka ce fa inna fiqh at-ta'amul ma'al hukam, lallai fiqhun mu'amala tare da shugabanni, min ahammi ma yanbaghi ala ahli sunna ta'allumu, yana daga cikin mafi mahimmancin abin da ya kamata ga ainihin ahli sunna su koyi shi, su san shi, qabala tanawul shay amma ya ta'allaq bi salatin, kafin ɗaukan nauyin yin magana ga wani abu da yake da alaƙa ga shugabanni, ya kamata ka san wannan abu. Fa innal jahla fi haza, domin jahilcan wannan fiqhun, auda kathirun mimman yantasibu ila sunna, ya sadar da mafi yawa daga cikin waɗanda suke danganta kan zuwa ga sunna fi mahali, cikin halaka, fi hadha al-asr, a wannan zamanin namu. Dama da'awar da ake yi da'awa ce shugabanni suna zalunta mu, suna kaza suna kaza. Sai muka ce wa qad tuktabu alaihim sayyi'at, su waɗannan mutane waɗanda suke sakin bakin su akan shugabanni, akan rubuta musu da yawa, aka rubuta musu zunubai bi sababi isa'atin lil Hakim, saboda dalilin munan zato da kaushin magana zuwa ga shugabanni, wabtiyatihim alaihim, da kuma wuce gabansu, zaƙalƙale musu, ɗaukan doka a hannunsu, ɗaukan mataki kafin shugaban ɗauki mataki tukunna. Sai suka mai da kansu kamar su ne shugabannin. Fatu ukhazu hasanatu, za a ɗauki ladan waɗannan malamai masu irin wannan wuce gona da iri wajen mu'amalar shugabanni akan kurakuransu, yawmul qiyama, ran tashi alqiyama, wa turaddu ala hukami, a mai da su ga ainihin shugabannin. Za a ɗauki ayyukanku na alkhairi a ɗauka a ba shugabannin, saboda kuma kun zalunce su. Wanda ke kanu qad bazalu daqatan, su wayannan malamai sun sanya dukkan ƙoƙarin su fi mu'arad sha'ani min shu'un ajrahu, wajen fito na fito akan wani sha'ani daga cikin sha'anoni da shugabannin suka gudanar da shi fi wilayati, a cikin masarautarsu. Wata nawala shu'unihim, sannan suka ɗauki wannan sha'anin shugabannin, irin tsare-tsaren da suka kawo na gudanar da ƙasa da mulkinsu, bin naƙad, suna musu naƙadi, fi amr dinawi, a cikin al'amari na duniya ba addini, suna musu naƙadin wannan abu. Sai muka ce fallazi yantaqimu liman zalamahumul hukam, wanda zai yi azaba, zai sakayya ga wanda shugabanni suka zalunta. Wa kenan? Allah. Allah zai yi sakayya ga duk wanda shugaba ya zalunce shi. Haka shi ma Allah din yantaqimu lil hukam amman zalamu, shi ma Allah zai yi sakayya ga duk mutumin da ya zalunci shugabanni, shine amman zalamu kenan. Wabtata alaihim, yayi azarbabi akan su, wa khalafa sunna wal huda, ya saba wa sunna da shari'a, fi ta'amul ma'ahum, game da mu'amala tare da su. Shi ma wannan li qawli Riyahin bin Ubaida radiyallahu anhu ko rahimahullahu ta'ala, qala, ya ce kuntu qa'idan inda Umar bin Abdul Aziz, na kasance ina zaune a wajen Umar dan Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala. Sai ce fa zukira al-Hajjaj, aka ambaci Hajjaj a wajen. Qala, sai shiriyahu yake cewa fashatamtu, sai na zagi Hajjaj, wa qa'atu fihi, Na afka ina ci mai mutunci, ina cewa kaza, ina cewa kaza akan shi. Faqala Umar: mahalan ya Riya, ya kai Riya, saurara, ba abu sannu sannu. Innahu balagani, labari ya iske ni, annar rajula yuzlamu bil mazlama, lalle mutum za ka tadda an zalunce shi don abin zalunci. Fala yazal mazlum yashtimu zalim, shi wanda aka zalunta din bai gushe ba yana zagi, yana aibanta wanda ya zalunce shi, wa yantaqisu, yana kuma naƙasa shi, yana toye haƙƙin shi bigayar haƙƙin, hatta yastawfi haqqahu, har ya cika haƙƙin shi. Zaluncin da kai, wannan zagin da kai, da ƙazafin da ka mushi, da sharrin da ka mushi, duk ka cinye haƙƙin naka daga ake. Wa yakun lizalim alfadl alayhi, sai ya zanto wannan mutumin da zalunce ka farko yana da kuma fifiko akan ka, yana bin ka bashi, kuma yanzu yana bin ka bashi. An bayyana wannan ko? Nan ɓangaren da ake magana akai dama a cikin Mu'amalatul Hukam an yi magana akwai haƙoƙin da mu muke da shi ga shugabanninmu guda 10, su ma kuma suna da haƙƙi 10 a kanmu. Muna da haƙƙi 10 akan shugabanninmu wanda Allah ya ce dole su ba mu shi, in ba su ba da ba Allah sai ya tambaye su. Su ma suna da haƙƙi 10 a kanmu, in ba mu ba su shi ba mu ma Allah zai tambaye mu. Duk ɓangare guda biyun duka ake. Nan za su iya zaluntar mu, mu ma kuma za mu iya zaluntar su, duk za a samu wannan. To shine wannan muke magana a kai, a dinga bi taka tsantsan. In za ka yi magana akan duk mutumin da ya zalunce ka, tabbata kana faɗin abin da ke haka abin yake, kar ka wuce iyaka. Sai hadisin manzo Allah da yake cewa al-mustabbani ma qala fa alal badi minhuma ma lam ya'tad mazlum. Ma zagi su biyu, kuna zagi ku biyu, wancin ya ce maka uwaka, kai ma ka ce mishi uwa shi ko, to zunubin za a ɗauka a ba wancan wanda ya fara. Sai fa in kai ta'addanci, ya ce maka uwaka, suka ce uwaka ubanka, ka ƙara, haka duk kun yi zalunci misali kenan. Sai aran kai yayi, kai ma kai, kai ma wal Allah shi ne bin ka ma bashi, shi mahaifinka ya zaga, kai ka hada da mahaifin shi da kuma mahaifiyar shi, kaga yana bin ka bashi kenan kai yanzu. Kamar da a ce in shugaban ya zalunce ka, ko kuma mutumin ya zalunce ka, ba shugaban misali kenan ake, ya zalunce ka, sai kai bayani akan abin da ya zalunce ka, ba ƙari ba rage, wannan babu laifi. Ko kuma karama daidai ne da ya maka, wannan babu laifi ake, da abin da ya tabbata zalunci ne da gaske. Amma za ka da wani lokaci irin abin da shugabanni suke gudanarwa a cikin mulkinsu, za ka tadda wani lokaci ba lalle ba ne abin da kake hange daidai ne, ba shi ba ne daidai, don baka cikin mulkin, su suke cikin mulkin duka ake. An bayyana wannan ko? To wannan asari Ibn Mubarak ya fitar da shi a cikin Az-Zuhd da isnadi hasan. Wa babu ta'amul ma'al hukam, babin mu'amala tare da shugabanni, babun wasi, babi ne mai faɗin gaske, li kasrati masaili, saboda yawan mas'alolin da yake da shi, wa tasha'ubiha, da kuma risantuwa, yana da reshi daban-daban, yana da shi ƙwarai da gaske. Walakin al-muradu huna, ko walakin al-muradu minhu huna, sai dai abin da ake nufi a nan, a wannan muzakkira, a wannan daura tamu, a wannan tattaunawa tamu din, shine na tanawul juz'iyya, za mu ɗauki wani yanki, na tanawul juz'iyyatan min juz'iyyatin, za mu ɗauki wani yanki daga cikin yankunan wa'annan mas'aloli din, shine annusuhu lahu wal inkaru alayhi, yin nasiha ga shugaba din da kuma inkari ga shi shugaba din, shi za mu ɗauka a ciki. Li'annan nasa in qasamu fihi, don mutane sun kasu a wannan babi din, bainal galifi wal jafi, tsakanin mutumin da ya wuce iyaka a cikin shi da kuma mutumin da ya sakaci a cikin shi. Wahiya mas'alatul inkarul alani alayhi, shine mas'alar inkaru a bayyana ga shi shugaba din. Qad waqa'atil fitan, fitintunu sun afku akan wannan, wal furqa, da ruwan kai, baina ahli sunnati, tsakanin ahli sunna, bi sababiha, saboda dalilin wannan an samu wannan. To fa nazaran li ahamiyati hadha al-mawdu, duba ga muhimmancin wannan mawdu'i, wasu abi fahimi, da kuma wuyar fahimtar shi, li ahli al-ilmi wa tullabi, ga ma'abota ilimi a wannan ƙasar nan, malamai kenan da kuma ɗaliban ilimi din, wifiqa ma ja'a fil kitabi was sunna, gwargwadon yanda ya zo a cikin Qur'ani da sunna, ala fahmi salafus salih, akan fahimtar magabata na kirki.
To qumtu, sai na tsayu, bi jam'i ba'd ma qila fi, da tattara sashin abin da aka faɗa akan wannan mawdu'i din, min kutubi ahli ilm, daga cikin littafan ma'abuta ilimi, salafan wa khalafan, waɗanda suka gabata don da kuma suka maye musu, liyakuna mawdu'a darasina fi hadhihi ad-dawra al-ilmiyya al-mubaraka, dan ya kasance shi mawdu'in darasinmu a wannan daura ta ilimi mai albarka al-munaqada, wadda aka kulla ta aka shirya ta fi shahr zulhijja, a cikin watan zulhijja shekara ta 1444, wanda ya daidai da shekara ta 2023, fi masjid al-khulafa ar-rashidin, a wannan masallacin khulafa ar-rashidin, shari Yola, Tudun Nufawa, Kaduna, Nigeria. Nace nas'alullah, na roƙon Allah, an yanfa ana bihi, ya amfanar da mu da abin da ke cikin wannan muzakkira din. Wa sallallahu ala nabiyil karim, kira da amincin Allah su tabbata ga annabi mai karamci. A wannan gaba ta muqaddima ɗin nan za mu iya fahimtar cewa wannan babi na al-inkarul alan reshe ne daga cikin rassa na mu'amala na shugabanni, to kuma a cikin shi akwai kuma rassa din har ila ne. Sannan abu na biyu, da yawa daga cikin malamai a ƙasar nan da ɗaliban ilimi sun jahilci wannan babu, ba su fahimce shi fahimta kyakkyawa ba, ba su mai nazari nazarin da ya dace da shi ba, daidai da yadda malamai suke bayani akan shi, ba a hakan nan ba. Sannan kuma za mu ƙara fahimta a nan wajen shine kar mu ɗauka kowane lokaci shugabanni su ne azzalumi suke zaluntar mu, mu ba mu zaluntar su. Za su iya zaluntar mu, mu ma kuma za mu iya zaluntar su. Duk zai auku hakan. Yanda Allah ta'ala zai mana sakayya a kansu, su ma haka Allah ta'ala zai musu sakayya a kanmu. Yanda suke muke da haƙƙi a kansu, haka suke da haƙƙi a kawo kanmu. Duk akwai wannan duka ake. Wannan gabar farko kenan a cikin wannan muqaddima. An fahimci wannan ko? Sannan kuma mu fahimta a nan wannan babin da ake magana akai, mafi yawancin inkarin da ake wa shugabanni akan mumbari ko wajen wa'azi ko kafofin sadarwa na zamani ko kuma musu nasiha akan al'amari na duniya, akan gudanar da mulkin su ne, wanda ke za mu ji ya abin yake gudanar da mulki. An fahimci wannan? To kasancewar ba a samun shugaba sai an samu jama'a. In kuma an samu jama'a din, ana buƙata a samu shugaba. In an samu shugaba ɗin, ana buƙatar alzumci wannan jama'a din waɗanda suka wa wannan shugaba bai'a ko suka zaɓe shi, kar a yi tawaye. Da shi muka ce wujubu luzumil jama'a, wajabcin lazumtan jama'a. Ja al'amr biluzumil jama'a, umarni da lazumtan jama'a ya zo fi nusus shar'iyya, a cikin nassoshi na shari'a, wa fi asar salaf salih, da kuma asarai na magabatanmu na kirki. Lalle alzumci wannan jama'a ne. Daga ciki ana sama kawo hadisin manzon Allah guda ɗaya kawai dan kan matsawaita, shine hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, riwaya ta Muslim, cewa anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala man kharaja min at-ta'ati wa faraqa al-jama'a. Duk mutumin da ya fita daga barin yin da'a ga shugaba da aka nada shi, zababben shugaba, duk turaku na mulki sun tabbata gare shi, wa faraq al-jama'a, ya rabu da jama'ar da suka wa wannan shugaba bai a din, ya ce shi wannan mutum ba shugaban shi ba ne shi. Famata, wannan mutumin ya mutu akan cewa shi bai da wani shugaba. To mata mitul jahiliya, wannan mutum yayi mutuwa irin mutuwan jahiliya. Wannan mutum ba wai ya yarda ba ne ko ya kafarta, mutuwa ta jahiliya na rashin shugabanci da rashin tsari da rashin ganin girman shugabanci. Dan a jahiliya ka zo manzo Allah ba su da tsari na shugabanci, ba sa girma shugaba, kowa yana girma mahaifin da yake gidansu ne, mahaifin shi ne shugaban shi kawai shi, amma duk wanda ke ba shi ba bai ganin girman shi. Yasa a cikin masail jahiliya wanda Sheikh Abdullah ya kawo, wanda matsala ya saba ahlul jahiliya daga ciki shine wannan shugabanci. Ya saba musu, ya kafa tsari na shugabanci, ce kuma a girma shugaba wanda Allah ta'ala ya naɗa shi, a martaba wannan kujera din.
Da haka na alzumci wannan jama'a din. To mutumin da ya fita daga da'a ga wannan shugaba din, ya mutu da itiqadin bai da wani shugaba, bai yarda da shi ba, yayi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Wa man qatala, duk mutumin da ya yaƙi tahta rayatin amiyya, ƙarƙashin tuta, makauniyar tuta kenan, rayatin amiyya, muka ce huwa ala wazn fa'ila min al-ama'i. Nan ya kamata ya zo a ƙasa ne hashiya, sharhin wannan ne misali kenan ko. Yace abdalal shine bata kenan, mana mutumin da ya yaƙi ƙarƙashin tuta ta bata, wasu sun fito suka ce za su yaƙi shugaba da aka naɗa shi, ya tabbata shugaba ne shi, ka je ka shiga cikin ƙarshen ka yaƙan wannan shugaba ɗin, bata ne wannan. Sai ce kal qital fil asabiyya, kaman yaƙi kan ƙabilanci, wal ahwa, ko bin son zuciya. Yaghdabu li asbatin, yana yin fushi akan kabilanci, akan asabiyya. An ce kabilanci a nan ba lalle yare ba, akan wani ra'ayi naka wanda yake bai da dalili na cikin Qur'ani ko sunnar manzo Allah, kana fushi akan wannan abu ba a bi shi ba, shi ma wannan ya shiga cikin wannan. Kana yaƙi akan wannan abu. Wa yadu ila asbatin, yana kira kuma zuwa ga asabiyya, aw yansura asba fa qutila, sai aka kashe shi a wannan yaƙi din. Sai ce qatalun jahiliya, wannan kisan da aka mishi kisan na jahiliya. Wa man kharaja ala ummati, duk mutumin da ya fito wa al'ummata, yadri barraha wa fajiraha, yana kashe mutumin kirkinta da mutumin banzanta, wala ya tahasha mu'mina, baya kula mumin, ba ruwan shi da mumini misali ke, wala ya fili zi ahadin ahadahu, in ma akwai wani kafirin amana baya cika kafirin amana alƙawarin shi da aka mishi na tsara jinin shi da dukiyar shi. Falaysa minni wa lastu minhu, bai tare da ni ban tare da shi, haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a nan da ya ce wa faraqal jama'a, a nan malamai suka yi saɓani me ake nufi da an jama'a a wannan hadisin da kuma ire-iren shi, zuwa mazuba guda biyu. Mazuban farko suka ce annal jama'ata hum jama'atul muslimina, jama'ar da ake nufi a nan su ne jama'ar musulmi, allazina ijtama'u ala waliyil amrihim, waɗanda suka taru akan shugabansu. Shugaba a musulunci ko wace irin hanya ya biya zanto shugaba, in dai ko da hanya ce da musulunci bai da ta ba, kamar demokaradiyya ɗin nan ta saba musulunci, ta hanyar yabi ya zanto shugaba, sannan turaku na shugabanci suka ce eh shugaba ne shi, aka mishi bai'a, aka mai komai duka akai. To suka ce wannan irin jama'a ake magana ce da an riga an taru. Ko da tsarin demokradiyya ga a can akwai shugaba da ya ƙwace mulki ta hanyar ƙarfi, kila shugaban na kan mulki ya ɗauko 'yan tawaye suka yaƙe shi, suka ƙwace mulki a hannun shi, kuma yakan kama gare shi. Magoya bayan wancan shugaba da aka ture su ajiye makamansu su zo su riƙe wannan. Wannan mutumin Allah ta'ala zai tambaye jinin da ya zubar, dukiyar da ya barnata, mutum da aka keta wajen an san wannan mulki nashi, sai kuma aji makamin ku kama shi. Haka ma haka wancan hanyar haramun ne ba ko ya hau kan mulki, amma da ya hau kan mulki shugaba ne gare mu. Shi ma mutumin da ya hau kan mulki ta hanyar dimokuraɗiyya shi ma shugaba ne gare mu. Ƴan sauran jami'iyyu da aka kada su su ajiye komai su zo su kama shi, shi ma zo shugaba duka ake. To mutumin kuma da ya tawa ya ce bai yadda ba shi, to shi ne suke maganan cewa ya fita daga cikin waɗannan jama'a da ake magana. To irin wannan suka ce fa yakun luzumul jama'a huwa huduru juma'ihim wa ta'ati wali amri. To luzuntan jama'a irin wannan shine ka dinga halartar juma'a tare da su da jam'i tare da su. Don a wancan lokaci shugaba in ya hau kan mulki za ta da tsare masallatai da maganar zakka suna hannun shi. Haka duk limamin da ya naɗa a masallacin juma'a ko a idi ko hamsu salawatu ka dinga halarta, kaka ce ba za ka je ba. An fahimci wannan ko? Shi ma shugaban da ya hau kan mulki ta hanya ba ta shari'a ba, duk dokan da ya ba da in bai saba shari'a ba, kai ma a yi tare da ke, kar ka ce ba za ka yi ba. Sannan da yin da'a ga wannan shugaba din, wa adamul khuruj alaihi, da rashin mai tawaye, ka mai tawaye a ce za a ƙara ɗaukar makami don shi ma a cire shi. Wa raja hadha alqawl Ibn Jarir at-Tabari.
Ibn Jarir at-Tabari ya rinjayar da wannan zance rahimahullahu ta'ala, fa qala, yake cewa sawabu, abin da ke daidai shine annal murada min al-khabar, lalle abin da ake nufi ga wannan hadisi shine luzumul jama'a, shine luzumtan jama'a alladhina fi ta'ati man ijtama'u ala ta'miri, waɗanda suke cikin yin da'a ga wanda suka taru wajen shugabantar da shi, shine shugaba ɗin. Faman nakasa bai'atahu, duk mutumin da ya tauye bai'ar da aka wa wannan shugaba ɗin, kharaja an da'a, ya fita daga barin yi wa wannan shugaba ɗin da'a, kuma ya fita daga cikin jama'a, shi ma wannan mutum ya fita daga ciki. An bayyana wannan ko? Mun kawo wannan shi ne dan ya zanto mana ai bai yiwa a samu shugaba sai a samu jama'a sannan a naɗa shi. To kuma a nan ne shi mun samu kurakurai, to kuma a nan ne wajen kurakuran nashi ta wani hanya za a ba gyara wannan kurakuran nashi. An bayyana wannan. To wannan zance al-Imam ko al-Hafiz bin Hajar ya nakalto daga Imam Tabari a cikin Fathul Bari, ya kawo maganin majalin 13 shafi na 37. To shine yake cewa wahiya al-ijtima'u, al-ijtima, wahiya al-ijtima ta tawili amrul muslimina, shine taruwa, haɗuwa ƙarƙashin shugaba musulmi, was-sam'i wa ta'ati lahu, da ji da da'a gare shi, fi ghairi ma'asiyatin, ba cikin saban Allah ba, wa adam al-khuruj alaihi, kuma ka amai tawaye. Haza ma yusamma jama'atul abdan, wa'annan su akira jama'atul abdan na jiki, jukuna. Kamar yanzu a nan ai duk mun taro mun yadda wanda ke kan mulki a yanzu Bola Ahmed Tinubu shugaba ne shi ko, wannan jama'atul abdan ne wannan. Haka nan ba a yadda wani yayi tawaye gare shi ba, ce da Allah ya bashi ya kan mulkin, shugaba ne shi. Ko gwamnati da ke ƙasar nan a yanzu, a wannan garin namu yanzu, Uba Sani, shi ma an yadda, ko baka zaɓe shi ba ko ka zaɓe shi, shugaba ne gare ki, Allah ya bashi shi. Da ka jama'atul abdan nan kuma kowa na iya zuwa, da Ahlus sunna da dan bid'a da musulmi da kafiri, wannan zaka jama'atul abdan ake kiran wannan duka ake. Zaka ka amai tawaye, sai dai musulmi ne ke kan mulki, ba kafiri ba ne shi. Wannan kashin farko kenan ko? Kashi na biyu suka ce annal mazwa ta biyu kenan, suka ce annal jama'ata, jama'ar da ake nufi a nan hadisin, hum man kana ala manhajir rashid was siratal mustaqim, su ne waɗanda suke kan manhaji shiryayye da hanya miƙaƙƙa min sahaba, daga cikin sahabbai, wa man tabi'ahum, da waɗanda suka bi su, ala nahaju, akan hanyar su, ila yawm da haka shal kiyama. Wayannan kuma su kira jama'atud din, jama'a ta addini. An bayyana wannan ko? Suka ce walzumu jama'atul muslimina, lizimtan jama'ar musulmi almujtami'ina, wanda suka haɗu ala wali amrin, akan shugabansu, irin wancan muka wannan abdan kenan ko? Li'anna min usul manhaj salaf salih, yana daga cikin usul, tushe na manhajin magabatanmu na kirki, shine da'atu ulul amr almuslim, yin da'a ga shugaba wanda ke musulmi, fi ghairi ma'asiyatin, ba tare da saban Allah ba, wa tahrimul khuruj alayhi, da kuma haramci mai tawaye. Wannan usul ɗinmu ne, yin da'a ga duk wani shugaba wanda ke musulmi ta kowace irin hanya ya hau kan mulki, kuma haramun ne mai tawaye. An bayyana wannan? Sai ce walakin, sai dai la yuqalu, ba a cewa bi anna luzumal jama'a, lizimtan jama'a, huwa luzumu jama'atul muslimina almujtami'ina ala imami faqat, shine lizimtan jama'a waɗanda suka taru ga shugabansu da aka zaɓa kawai, ba shi ba ne kawai su. An bayyana wannan ko? Su ba su yadda a ɗauki wancan ba fasarar farkon kawai ba ko? Suna buƙatan nan za a lizimci jama'a da suka yi da'a ga shugaba, amma ba shi ba ne kawai, ba shi kaɗai ake nufi a cikin hadisin nan ba. Li'annahu qad yalzam jama'atun man faraqahu, domin yana lizimtan jama'ar su wanda ya rabu da su fili a cikin addinin su. Haka kamar a sanar yanzu an zaɓi wannan shugaba musulmi, shugaban ƙasa ko gwamnan musulmi duka. To waɗanda suka taru da mu wajen zaɓen shugaban nan, ko kuma wanda yake ƙarƙashin wannan shugaba ɗin da aka zaɓa, ana iya samun mutum da ke muna da bambancin addini tare da shi, imma bil kufri, ko dai zanto ta hanyar kafirci wa shirki, awil muhdathat wal bid'ah, ko kuma mun bambanta da shi wajen farar da wasu abubuwa a cikin addini da kuma bid'o'i. Wa hina izin, in akan wannan La yakunu liluzum mithli hadhihi aljama'ati al-abdan ma'ana. Wannan bai kasancewa ga lizimtan kwatankwacin irin wannan jama'a ta jiki ɗin nan al-ma'ana al-murad, ma'ana wadda ake nufi min al-amr, na umarni biluzumul jama'a, na lizimtan jama'a din duka ake. Nan idan shugaba yana kan mulki, sai zanto tsakaninmu da shi akwai bambanci ta fuskan aƙida, ɗan bid'a ne shi amma musulmi ne shi. To a nan wajen za mu lizimce shi ne ta hanyar shi wanda aka bashi, amma bid'ar shi ba ruwanmu da ita. In ya umurce mu da ita ba za mu bi shi ba, ko wani aiki na saban Allah ba za mu bi shi a wannan ɓangaren ba duka ake. Haka ne sai an haɗa guda biyu, dole za a kalli jama'atul abdan kuma za a kalli jama'atul din. Jama'atul din da ake magana akai shine abin da manzon Allah yake kai shi da sahabban shi, nan ma kalzumci waɗanda suke kan wannan hanya din. Nan kuma shugaban da yake kan mulki aka zaɓe shi, shi ma a zalunce shi duka ake. An bayyana wannan? To sai yake cewa qad yaɗu walil amr muslim, da yawa za a iya samun shugaba musulmi ya kira mutane ila bid'atin, zuwa ga bid'a, aw munkar, ko kuma wani abin ki. To fa huna a nan luzumul jama'ati yakun bi amrayn. To a nan lizumtan shi da abubuwa guda biyu ne. Za mu lizumce shi ta hanyar jama'atul abdan da kuma jama'atul din. A nan ɓangaren yana da haƙƙi a kanmu, za mu lizumce shi, shugaba ne shi, ba za mu mai tawaye ba. Amma kuma wannan bid'ar da ya kira mu zuwa gare ta ba za mu bi shi ba. Za mu bi waɗanda suke kan hanya ta gaskiya, mu ƙyale wannan bid'a din da ke. An fahimci maganar ko? Za mu bi shi hakan. Nan duk shimfiɗa ne ake yi, dan za a samu shugaban ƙila ya umurci mu saban Allah ko bid'a, nan ma bai ba mu dama ba mu hau kan mun bari mu dinga zagin shi. Bai ba dama akan hakan nan, mu kira sunan shi mu aibanta shi. Za mu ba shi matsayin shi na shugaba, shugaban mu ne shi, mun yarda da haka, za mu amince da haka. Amma bid'ar da ya kira mu, saban Allah da ya kira mu gare shi, ba za mu bi shi. Nan bai da haƙƙi a wannan ɓangaren. To sabuwa guda biyu ke. Na farko, al'amrul awwal adamul khuruj alaihi, kar mai tawaye. To rashin mai tawaye ɗin nan, mun lizumci jama'atul abdan. An fahimci maganan ko? Ma'a bazalin nus, tare da sanya nasiha liwaliyil amrul muslim, je mu same shi mu gaya mai wannan fa abin da yake kira zuwa ga kai na bid'an nan da saban Allah ne da yake buƙata mu aikata, Allah ya hana. Ga dille ga dille ga dille, misali kenan ake. Dan shi musulmi ne ma musulmi ne, sannan kuma addinin nan ba nashi ba ne, na Allah ne. Shi mulkin ƙasa aka ce ya kula da addinin mu, addini ingantacce, ba a ce canja addinin mu ba. Kuma duk wani abu da zai kawo na tsare-tsare na sauƙin rayuwar mu ana buƙata ya shi baro dan ishahadin shi da mataimakan shi. An bin wannan? To nan karin mai tawaye nan yana nuna cewa kenan mulzinci jama'atul abdan. Na biyu, al'amru sani mufaraqatul bid'ati, mu rabu da wannan bid'ar da ya kira mu ko wannan saban Allah da ya kira mu, ba za mu yi ba. Allati da ilaiha, wanda ya kira zuwa gare ta, awil ma'asiya, ko saban Allah. Nan kuma muka kenan mulunci jama'atul abdan. Dama addin kenan ko jama'atul din, abin da ake nuni akai shine abin da manzon Allah ya karanta, sahabbai kuma suka yada. Ko da kai kadai ne ka jama'a na ɓangaren nan, baka mai tawaye ba a shugabanci, nan kuma ka riƙe addinin manzon Allah kankan, ka riƙe shi, ka ƙida da abin da ya kira ka na sabon Allah ko bid'a. Kaga ka haɗa abubuwa guda biyu kenan. An fahimci maganan ko? Haka za a yi shi duka. To wannan maza ta biyun nan ya ce rajiha. Dakan nan ba za a tsaya akan jama'atul abdan kawai ba, dole sai an duba addini. Nan kuma shi ke hukunta cewa kenan za mu mishi da'a ne shi shugaba din idan ya umurce mu ga abin da yake ba saban Allah ba. In ya umurce mu saban Allah, ba za mu mai tawaye ba, amma kuma ba za mu aikata wannan abin ba. An bin wannan? To duka mu haɗa guda biyu, can jama'a ta ani abdan, nan kuma muka lizinci jama'a ta ani addini. Mun bi wannan duka ake. An fahimci wannan ko? Ga misali, wa haza ma hasala fi asr al-imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala. Wannan shine abin da ya auku a zamanin al-imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, hinama da al-khulafa, Lokacin da ya kira ko lokacin da an yi khalifu kenan, hina ma da al-khulafa'u, lokacin da khalifu suka yi kira illa al-bid'a, zuwa ga bid'a, zuwa ga bid'o'i. Sun yi kira zuwa ga bid'o'i, suka kira mutane ko ila al-bid'ah al-qawl bi khalq al-Qur'an, cewa Qur'ani halitta ne. Falam yakhruj al-imam Ahmad alaihim, Imam Ahmad bai mustawaye ya da shugabanni ne su, yana karrama su, yana mutunta su, amma kuma walam yuwafi'uhum ala bid'atin, bai muwafaqa da su akan bid'a su ba, ya ce ba zai amsa ba shi. Bal nasaha, ya musu nasiha. Dan karin tarihin nashi za ka da an kamo Imam Ahmad bin Hanbal din, kafin ma a kamo shi din, a majalisin shi yana karantar da cewa Qur'ani magana Allah ne ba halitta ba ne shi. Al-Qur'anu kalamullah ghairu makhluq. Kuma ba tare da ya ambaci sunan shugaban ba, ya ce wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Yana karantar haka yake ta yi, bai kira zuwa ga awa shugaban tawaye, duk bai hakan nan. Kuma yana yin addu'a ga shugabannin, Allah ya daidaita su, Allah ya datar da su. Sai daga bayan aka kira shi, kuma a gaban su ya gaya musu wannan shine aqidar shi. Suka umarce shi ya ce Qur'ani halitta ne ba magana Allah ba ne, ya ce ba zai faɗa ba. Bai faɗa ba. Kaga a nan wajen ya haɗa abubuwa guda biyu ko? Ya lazimci jama'atul abdan, bai ce a washe ruwan tawaye ba shi, har ma jan kunne ga ainihin magoya bayan shi, ɗaliban shi kenan, kada wai mai tawaye. Sannan kuma ya lazimci jama'a ta ainihin addini, su ne ahalus sunna wal jama'a magabata kenan ko, akan cewa Qur'ani magana Allah ne kuma halitta ba ne shi. Kuma yi nasiha wa bayyana al-haq, ya bayyana gaskiya, wa sabara, yayi haƙuri ala jawrihim wa zulmi, akan zaluncin su. Aka yi duka ake. To wannan mazhaba ta biyu ɗin nan shine zance hadha qaul al-imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala a cikin risala, da Abu Shama fil Ba'is ala inkar al-bid'ah, Imam ash-Shatibi a cikin al-I'tisam, da Ibn Qayyim a cikin al-Ilam, duka suka rinjaya da wannan cewa ita ce jama'ar da ake magana akan ta. An bincin ta fuska guda biyu, wannan kuma shine raji, sabanin abin da al-Imam al-Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala ya rinjayar. Wannan shine daidai misali kina ake. An bincin wannan waliza da haka nan ne atlaqa jam'un min as-salaf, da yawa daga cikin magabata suka laƙi cewa annal jama'ata, lallai jama'a da ake nufi a wannan hadisin da ma ire-irensa shine man kana alal haqq, duk wanda ke kan gaskiya, wa in kana wahda, ko da shi kadai ne. Bal fi ba'd al-athar, a sashin wasu atharai, yazkuruna rajulan bi aini, suna ambaton mutum da ainihin sa, su kira sunan shi, fa yaquluna, sai su ce huwal jama'a, wannan mutumin shine jama'a, limulazamati manhaj salafus salih, so da lazimtan shi ga manhajin magabatan mu na kirki, sace shine jama'a shi. An bin wannan ko haga annan wajen an bin Hanbal shine jama'a. Duk da shi sarki da yawa daga cikin magoya bayan mutanen gari sun tsaki wancan aƙida din, amma kuma shi ya dage akan wannan, zaka shine jama'a shi. Qala Amr bin Maimun rahimahullahu ta'ala yake cewa lazimtu afqahan nas, na lazimci mafi fahimtar mutane shine Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Fa zakara yawman, ya ambata wata rana inda ta'khiris sala, lokacin da aka jirkinta sallah an waqatiya daga lokacinta. Fa qala, sai ce salluha fi buyutikum, ku dinga sallah a gidajenku, waj'alu salatakum ma'am subha. Sannan kuma lokacin da shugabannin dan tana da ranar da ana harkar kasuwanci, sai su jirkinta sallah su inda akan lokaci, lokaci ya nisa, sai to shikenan ku yi sallah a cikin gidajen ku sallah din. In kun fito waje in ana sallah dole ku zo ku yi sallah, ba ka je ka yi harkar kasuwanci ka ko wani aiki naka, sai ku sallan ku ta farilla a gidajen ku akan lokaci da Allah ya tsara. Sannan kuma su Lokacin za su yi sallar su bayan sun jirkinta ɗin, ku zo ku yi, sai to wannan ku tare da su nafila ce gare ku. Qala Amr bin Maimun, sai shi ɗalibin Abdullahi bin Mas'ud yake cewa Abdullahi dan Mas'ud ɗin shine Amr ɗin kenan. Faqila li Abdullahi bin Mas'ud, sai aka cewa Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wa kayfa lana bil jama'a, yaya zamu da jama'a? Ai yanzu mun bar jama'a kenan, mun je mun ware na sallah mu kaɗai a gida, ba mu sallah a cikin su ba, mu bari mana mu yi tare da su kawai, duk suna jirkintawa. Faƙala li, sai ya ce min, ya Amr bin Maimun, inna jamhural jama'a, lallai jamhurul jama'a, mana jama'atul abdan, hiya allati tufariqul jama'a, su ne suka rubuta an jama'atud din. Da ba za mu biye musu ba, ba za mu musu tawaye ba, kuma ba za mu bi su akan wannan barna tasu ba. An fahimci wannan ko? Innamal jama'a ma wafaqa da'atullah, lallai jama'a shine abin da ya dace, suka dace da yiwa Allah da'a, wa in kunta wahda, ko kai kadai ne. Wannan zuwa cikin sharh sunna, an sharh usul an itiqad al sunna wal jama'a na Imam Lalaka'i, mujallal 1 shafi na 108 zuwa 109, haka yazo da shi shi ma ne. An fahimci wannan ko? To walan masu Ibn Mubarak an jama'a, na ina kawo wani da a fahimci abin da kyau, cewa za a iya samun shugabanni za su zo da abin da ya saba addini. In har an samu shugaban da ya saba addini, in babu aula kenan ya zo da abin da zai cutar da mu a babin duniyar mu. An fahimci wannan? To sai mu ji ya za a yi musu nasiha akan abin da suka zo da shi na saba addini da kuma abin da suka zo da shi na zalunta mu a ɓangaren duniyar mu. Sai mu ji wannan duka ake. Walan masu ila ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala al jama'a, lokacin da aka tambayi Abdullahi Mubarak game da ani aljama'a, kala yace Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar sune jama'a. Shi ya faɗi wannan magana ne dan hadisai suka tabbata ga manzo Allah akan su. Faqila lahu, sai aka ce mishi qad mata Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar sun riga sun rasu. Kala sai ce fulanu wa fulanu, wani da wani. Kila aka ƙara ce qad mata fulanu wa fulanu, wani da wani sun riga sun rasu. Qala Ibn Mubarak, sai yake cewa Abu Hamza As-Sukari jama'atu, jama'a ne shi, dan ya tsayi ya doge akan hanya ta magabata. Nan da yake magana jama'atu mene, abdan ko din? Din. Shi ma na a cikin sharh sunna na Imam Bagawi. Qala Nu'aym bin Hammad rahimahullahu ta'ala yana cewa iza fasadatul jama'a, idan jama'a suka ɓaci. Wani jama'a yake magana kenan? Din. Wasu suna maganan cewa duka biyu, jama'atu din wal abdan. Fa alayka bima kana alaihi jama'a, to ka nizumci abinda an jama'a ta addini suke kai qabla an tafsuda, kafin su ɓaci. Wa in kunta wahdaka, ko kai kadai ne, fa innaka antal jama'a hina izin, kai a wannan kai ne jama'a din duka ake. Naka a lokacin da aka mu jama'atul abdan, jamhur kenan ko, an samu shugaba ɗan bid'a yana kan mulki, yana kawo bidiyoyi a cikin gudanarwar shi. Man dai a zamanin Ahmad bin Hanbal, shi fa shugaban yana kan mulkin shi, amma kuma bid'a shi yace kowa sai ya bi ta, kowa sai ya bi wannan bid'a, ko duka da ɗauri, a hana ka aikinka, dukiyarka a ƙwace, duk haka suka kai, dole sai ka bi wannan aƙida ta wannan sarki ɗin. To a nan lokacin yake magana akai ce dai jama'a ta ani abdan sun ɓaci, jama'a ta ani addini ma ta mu'uzan mutanen garin sun bar aƙida ta ahlus sunna wal jama'a. To kai kalci jama'a ta din ɗin kafin su ɓaci ɗin. Dan a wancan lokaci su ne jama'atu abdan ne kuma jama'atu din a wancan lokaci duk dai su ne. To sai ka bar su, ka riƙe an jama'ar abin da ake kai kafin waɗannan sarakuna zo su ɓata addinin. Kar ka musu tawaye, kar ka zuga a musu tawaye, kuma kar ka bi su akan wannan bid'a tasu. A wannan lokaci kai ne jama'a wannan lokaci, sannan kuma su ne waɗanda ba jama'a ɗin ba. An bayyana wannan ko? To nan mun ɗan kawo ne kaɗan daga ciki kawai don ka tsota kada mu zakira mata yawa. Misali muka ɗan takaita cewa za a iya samun shugaban dan akwai da yawa in ka shiga cikin tarihin Banu Umayya, khulafa ɗinsu da Banu Abbas, wanda suka yi mulki, abubuwa da yawa na addini Sun caccanza su, an zo da bidiyoyi a cikinsu, amma kuma magabatanmu ya suka mu'amalance su, da kuma tsari na gudanar da mulki shi ma ya suka ainihin mu'amalance su, duk za a ji haka ne. To nan mun ji za a iya samun shugabanni za su yi barna a cikin addini. Shi muka yi magana cewa in suka yi barna a cikin addini, suka yi zalunci a cikin, idan mutumin zai ɗauko abin da ke ba addini ba ce shine addini, ai zalunci. Don babu aula su yi zalunci a cikin harkan duniyar mutane, su ƙwace dukiyarka, su zalunci ka akan dukiyarka, su zalunce ka akan jikinka, duk za su yi wannan abin duka ake, duka za su yi. An bayanci wannan ko? To idan sun yi wannan abin, musulunci bai yadda a ƙyale su ba. Dole za a gaya musu abin da suka yi ba daidai ba ne. Ɓangaren duniyar ne, ɓangaren addini ne, za a ce ba daidai suka aikata ba. To a nan ne ya zo ahamiyatu inkaril munkar wa bazal nasiha, muhimmanci na inkarin munkari da kuma yin nasiha. Nan zai kwaɗaitar da mu akan wannan aiki, don dole sai an inkari da abin da suka aikata kuma a musu nasiha don su dawo su gyara, don ba za a ƙyale su. Ya ce min usuli Ahlus sunna wal jama'a, yana daga cikin usul tushe na aqidan Ahlus sunna wal jama'a al-imanu, shine yin imani bi wujubi inkaril munkar, wajabcin inkarin munkari. In ka ga munkari wajibi ne ka inkarin shi. Kullun hazwa istida'ati wa qudrati, kowanne daga cikin mu gwargwadon ikon shi. Da ya ce mara aminkum munkaran falyughayyiru bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, ko fa in lam yastati fa bi qalbi, wa zalika adhafu iman. Kowa zai inkarin munkar ne gwargwadon ikon shi, amma wajibi ne. Yana daga cikin usul ɗin wannan abu. An fahimci wannan? Ya ce wallahu ja'ala sababa khairiyyati hadhihi al-umma, Allah ta'ala ya sanya dalilin zantowa wannan al'umma ta kowace al'umma alkhairi annaha ta'muru ma'ruf wa tanha 'anil munkar, tana umarni da aiki mai kyau kuma tana hana daga mummunan aiki. Wannan shine dalilin da yasa muka bi duk wata al'umma alkhairi da wannan ɗabi'a din. Shine Allah ta'ala yake cewa kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun kasance ku ne mafi alkhairin al'umma. Dalili kuwa me yasa? Kuna umarni da aiki mai kyau, sannan kuma na han daga mummuna aiki, sannan kuna imani da anyi Allah. Rashin wannan umarnin da aiki mai kyau da han daga mummuna aiki shine sa Allah ta'ala ya la'anci banu Isra'ila. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisan Dauda wa Isa bin Maryam, har zuwa ƙarshen aya ɗin duka. Aka la'ance su akai. Kaga wannan aiki din, in muna so mu zanta mafi alkhairin al'umma, mu dinga yin shi daidai gwargwado, fara gudun ikon shi duka ake. Da kuma alhamdulillah al'umman manzan Allah ta ɗauki wannan aiki, sai dai aka samu kurakurai wajen masu yin aiki, aka samu kurakurai, wani ya shiga fagen da yake ba nashi ba. Dan suna maganan inkarin munkari yana da sharuɗa, ko umarni da aiki yana da sharuɗa tukuna ake. To wani bai cika sharuɗan ba, ko kuma abin da zai umarni a bai da ilimi akan shi, abin da zai hani akai bai da ilimi akan shi. Amma dai an tsayu ana yi daidai gwargwado duka ake. Sannan abu na biyu, waje alallahu, Allah ta'ala ya sanya sifatil mu'minina, siffan mu'minai ne. Yace al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, siffan su ne, siffan mu'minai ne shi. Bayan wannan al'umma din ta yi fice daga kan sauran al'ummomi da wannan aiki din, to a cikin al'umma din ummatul ijaba, mu'minai kuma siffan su ne, su suke wannan aiki daga ciki. Shine Allah ta'ala yake cewa wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Mu'minai maza Da mu ne mata majibinta juna ne su, suna umurtan junansu da aiki mai kyau, kuma suna hana junansu daga mummunan aiki. Ka gyara mun ma in gyara maka, ka hane ni ma in hana ka, ka umurce ni ma umurce ka. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr, ko haka muke mu. Abu na gaba kuma, waje Allahu al'amr bil ma'ruf, Allah ta'ala ya sanya umarni da aiki mai kyau, wan nahyi al munkar, da kuma hani daga mummunan aiki. Yace sababun litakfir dhunub, shine dalilin kankar zunubanmu, wal khata, da kurakuranmu, wa sababun raf'il mihan wal balaya, sannan kuma dalilin ɗauke mana jarrabawa da Allah ya mana da bala'o'i duka ake. Duk jarrabawan da Allah ta wa al'umma, in suka zo suna umurtan junansu ayi aiki mai kyau, a hana daga mummunan aiki, Allah zai ɗauke wannan abu daga gare su. Shi ma dalili hadisin Huzaifa radiyallahu anhu, wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah na cewa fitnatur rajul fi ahli, fitinar mutur a cikin iyalan shi, jaraba ka da Allah zai a cikin iyalanka na rashin lafiya, matarka ko 'ya'yanka, rashin samun abinci zaka ciyar da su, duk jarabawa ce wannan. Wa mal, da kuma dukiyarka tasgaro a cikin kasuwancinka, wa nafsi, da kai kanka din Allah ya jarabe ka da rashin lafiya, waladi ɗanka, wajar da an makwabcinka, mugu makwabci misali, yukaffiru hasiya, azumi da kake na farilla kun nafila yana kankare su, wassala, da ainihin sallah, was sadaqa, wal amru ma'ruf wa nahy anil munkar. An kawo shi a nan misali kenan ko. To wannan bala'in da ka shiga cikin shi, in kana umarni da aiki mai kyau, kana hana daga mummunan aiki, yana daga cikin dalilai da zai sa Allah ta'ala ya ɗauke maka wannan jarrabawa da Allah ta'ala ya maka, da kuma bala'in da ka shiga cikin shi, Allah zai ɗauke su. Waja'ala Allahu nasrahu wa himayatahu, sannan kuma Allah ta'ala ya sanya nasarar shi gare mu da kariyar shi gare mu min kaidil ada, daga kaidi na makiya, lil mujtama, da ainihin al'umma, mutane kenan, allazi tantashiru fihi sha'iratu al'amr ma'ruf wa nahy anil munkar, waɗanda wannan mujtama din wanda yake sha'ira ta umarni da aiki mai kyau da hannu ga mummunan aiki yake yaɗuwa a cikin su. To Allah ta'ala ya ɗauki nauyin in dai al'umma suna wannan aiki, zai ba su kariya daga kaidin maƙiyansu duka ake. Shine Allah ta'ala yake cewa wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Lalle Allah ta'ala zai taimaki wanda yake taimakon addinin shi, ya tsayo akan addinin shi, umarni da aiki mai kyau, hanyar ga mummunan aiki, taimakon addinin Allah ne. Lalle Allah ta'ala mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne shi. Sai yake cewa alladina in makkannahum fil ard, su ne waɗanda idan mun makkana su a bayan ƙasa, aqamus sala, za su tsaye da sallah, wa atawuz zakata, za su ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, za su umarni da aiki mai kyau, wa nahaw anil munkar, za su yi hannu daga an mummunan aiki. Yace walillahi aqibatul umur. Kaga shi ma wannan shi'ar tana cikin wannan duka ake. Kaga wannan shine muhimmanci shi ke. Haka nan shugabanni ba za a ƙyale su ba in sun yi kuskure ko suka zo da munkari a cikin addini, ko abin da muke hange wajen gudanar wasu na mulki, muna ganin wannan abin da suka ɗauka, matakin da suka ɗauka bai dace su ɗauke shi ba a tunaninmu kenan, ba za mu ƙyale su ba, za mu je mu tunkare su. In a cikin addini ne musu inkari, in tsarin mulkin su ne musu nasiha. Mu muna ganin da an yi kaza a wannan tsarin da aka ɗauka, wani matakin da aka ɗauka, da zai kawo sauƙi ga talakawa. Wannan kuma addini ne, ba haka manzo Allah ya ce ayi ba, ga hadisin manzo Allah. Wannan abin da kawai ya saba hadisin manzo Allah duka. So ba za a ƙyale su. In dai muna buƙatar samu ci gaba, shugabanni kan mu ƙyale su haka ne. Dole sai an kula da su, ana musu nasiha, ana musu inkari. Dole sai an samu wani, ba za a ƙyale su. An binci wannan ko? Mun ji waɗannan abubuwa da muka kawo guda huɗu kaɗan daga ciki. Mun zanto fi alkhairin al'umma saboda wannan aiki na umarni da aiki mai kyau da hannun mu na aiki. Siffar mumine ne, in kana so ka zanto mumini, ka siffanti da wannan aiki. Sannan kuma in kana buƙatar zunubanka Allah ta'ala ya kankare su da kurakurai, Sannan bala'o'i da jaraba da Allah ya maka, Allah ya ɗauke su, ka siffanta da wannan aiki. Sannan kuma idan muna buƙata ko kana buƙatar Allah ta'ala ya taimake ka ko ya taimake mu akan maƙiyanmu, mu ɗabi'antu da wannan aiki. An fahimci wannan ko? Sai abu na gaba, ahamiyatu bazalin nasihati lil muslimi umuman, mahimmancin yin nasiha ga musulmi ga baki ɗaya duka, shugaba ne ko ba wani ba shugaba, duka kowa daga ciki, talakawa da shugabanni. Hadisin Abi Ruqayya Tamim Dari radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce addinu an-nasiha, addini nasiha ne shi. Qulna liman, muka ce nasiha gawa ya Rasulullah? Qala, ya ce lillahi wa lirasuli wa likitabi wa la'immatil muslimina wa amati. Hakan diya kawo su duka nasiha ga ainihin Allah, kai da shi ne mai shar'antawa, mai halattawa, mai haramtawa. Nasiha ga ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam, shine wanda Allah ta'ala ɗora nauyin bayanin wannan addini yanda yake. Nasiha ga littafin, ka ɗauka shi littafin shari'a, ba wani littafi sama da shi. Sannan nasiha ga ainihin shugabannin musulmi. An binci wannan ko? An ka ce al'a'imma, aka yi laƙin shi a nan, ana magana masu mulki. Sannan wa amatin, da kuma gama garin musulmi waɗanda suke ba shugabanni masu mulki ba, tsakanin mu kenan duka. Haka kowa ya shiga ciki kenan. An binci wannan ko? Duka yana cikin wannan. Sannan sai hadisi na Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, inna Allaha yarda lakum thalasan, Allah ta'ala ya yarje muku abubuwa guda uku. Shi na farko, an ta'budu, ku bauta mishi, wala tushriku bi shay'a, kar ku hada shi da wani abu. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an, sannan ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku, ku tsaya akan addinin shi, kada ku rarraba, kar mu zanto ƙungiya ƙungiya. Wa anta nasahu man wallahu Allahu amrakum, sannan ku yi nasiha ga wanda Allah ta'ala ya jibinta al'amarin shi gare ku. Wa kenan? Shugaba. Kaga hadisin abin da ya kawo kenan. Ku yi nasiha ga wanda Allah ta'ala ya jibinta al'amarin ku gare shi. Ita nasiha a ammu min al-inkar. Suna cewa kullu inkarun nasihatun walaysa kullu nasihatun inkarun. Duk wani inkari nasiha ne, amma ba dukkan nasiha ba ne inkari. Yana daga cikin nasiha ga shugaba in ya ba da umarni abu umarnin shi bisa ba Allah ba. Yana cikin nasiha gare shi a mishi addu'a. Yana daga cikin nasiha gare shi a roƙa mishi Allah ya daidaita shi, ya sauke nan da Allah ya ɗora akan nasiha ne. Yana cikin nasiha gare shi abin da ya dan amfanin mu mu tsare shi kan mu lalata shi. Yana cikin nasiha in kaga za a yi barna ka je ka gaya mishi, nasiha ne gare shi ma wannan. Kaga ita nasiha a amu min al-inkar, zaka ta faɗi akan inkari. An fahimci wannan? Kaga a can an game nasiha din duka. Wannan nasiha ga Allah da ainihin manzanni da littafin Allah da shugabannin su kansu da kuma musulmi duka aka. Nan kuma sai aka keɓance shugabannin kawai. Haka nan zai nuna maka akan cewa nasiha ga shugaba da kuma wanda ke ba da shugaba ba ne akwai bambanci tsakaninsu. Can an game a wancan hadisi, nan kuma an ce wa anta nasahu man wallahu Allahu amrakum. An saka keɓance wa kenan shugaba a nan wajen duka, dan a nuna maka cewa nasiha shi daban da irin nasihan da za a wa wanda ke ba shugaba ne shi. Yanda za a wa shugaba nasiha daban ta bambanta da irin nasihan da za a wa wanda ke ba shugaba ne shi. Akwai bambanci tsakaninsu. Imam Ahmad fitar da wannan hadisi da isnadi ingantacce. Wa hadha hadis, wannan hadisi din fihi targhib, a cikin shi akwai kwadaitarwa fi munasahati wulatul umur, wajen yin nasiha ga ainihin shugabanni, bi khususihim, a kibi can an amma me ko nan kuma an keɓance su.
Lima fi zalika, dan abin da ke cikin nasiha ga shugabanni din, minal masalih, na maslahohi, almutarattiba alal muslimina, wanda ke za su haifu ga musulmi umuman ga baki ɗayan su duka. Kaga a yanzu dan ce nasiha dan amu din, in ka washe wanka addu'a, ka keɓance shi ka mishi addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya sanya tausayi a cikin zuciyar shi, Allah ta'ala ka haskaka mishi, ka buɗe mishi ƙwaƙwalwar shi, ya gano hanya da zai yi mulkin nan cikin sauƙi ga ɗan talakawan shi. Amfanin kanwa zai koma kan talakawan. Sannan idan ka ga ana aikin barna zai kawo tasgaro ga mulkin shi, zai gaya mishi a kama masu wannan barna din. Wa ka taimakawa? Talakawa kanka misali kenan ake. Dan amfanin zai koma zuwa ga talakawa ne kai tsaye duka ake. Sai ce fasalahul ra'i fi islamir ra'iyya, gyaruwan shugaba ko gyaran shugaba gyaran ne ga talakawa. Amma kuma shugaban bai samu ya gyaru, mulkin shi tafi daidai yadda ake buƙata, sai da taimakon talakawa tukun. Su ne ma'ahammadin tukuna ake. Su za su yi wannan aiki don mulkin tafi yadda ake buƙata duka ake. An fahimci wannan ko? To wannan shi faɗan ta ƙare. Za mu tsaya nan zuwa kusa su ɗora a kai yanayi yadda ake wa shugaba musulmi nasiha kuma insha Allah. Za mu ji wannan mun zo akan gaba daidai kenan ko? Insha Allah za mu ɗora kai zuwa gaban Allah ya so yadda kake. Mun shiga cikin maudu'in kenan a yanzu. An fahimci wannan ko? Za mu ji insha Allah, za mu ɗora gaban Allah ya so yadda kake. In Allah ya kai mu. Masha Allah.